Kaga baka zama malami baka fatawa, sai dai za a ce maka malamin wa'azi, amma ba malami haka kawai kalmar maluntawa. Za ka samu wani wa'azi ya iya, amma ban da tambayoyi. To malamin wa'azi kenan, muna da su da yawa wanda za su iya sa ka kuka, su yi wa'azi kai kuka, imanin ka ya ƙaru ya ƙaru, amma in ka tambaye su hukunce hukuncen aurenka ko kasuwancinka bai sani ba. To yana nan yana ba da gudunmuwansa a inda a ɓangarensa shi ma. To amma akwai wanda duk da inda ka taɓo shi na kamar fatawa zai baka amsa. Abin da bai sani ba na fatawanka shine kaɗan akan abin da ya sani. Wanda ya sani ya fi yawa akan da bai sani. To kaga fatawa kuma kala biyu ne, mu muke ce mata fatawa. Akwai neman ƙarin bayani, shi ma tambaya ne. Wannan aya mai take nufi, wannan abun kan ya bayanin sa yake. Sannan akwai kuma wato tambaya, abu ne mai sauƙi sai a tambaye ka shi bai faru ba ma, kana son da ya kafa sai a gaya maka shi. Sannan akwai asalin fatawan, shine abu ya faru kana son ka ji hukuncinsa don ka ɗabbaka shi. Wata harka ne ta kasuwanci, ga ta nan za ka yi ta, amma ka zo ka sani halal ne ko haram ka yi ta, sai ka buga wa malami waya ko ka tambaye shi. To wannan ya ce mata nazila. In ya ce maka halal ne za ka yi, in ya ce haramun za ka bari, wannan shine haƙiƙanin fatawa. Ka gaya wa matarka wata kalma baka sani ba, saki ne ko ba saki ba. In ya ce maka saki ne shikenan, in ba saki ba ne ka ci gaba da zama da matarka, wannan shine fatawa. To irin wannan ne ake cewa idan za ka ba da fatawa irin wannan, ka sa aljanna da wuta a gabanka, ko ka sa wutar jahannama a gabanka, kana faɗan son zuciyanka za ka faɗa wutar jahannama. Don kana faɗa za a yi aiki da shi, kana faɗa in haramun ɗin ne za a aikata shi. Amma in wasu tambayoyi ne kila na ɗalibin ilimi, kila ma da ka bashi amsan bai gamsu ba, shi ma zai je ya bincika ya gane. Shi wannan hakika ba fatawa ba ne, amsa tambaya sunansa, tambaya da amsa ne. To malami shine mai amsa fatawoyi, kuma dole sai ya amsa. Amma mai amsa fatawa sai ya kai ya amsa sannan ya amsa. Su ne malamai fuqaha wanda suka san hukunce-hukuncen shari'a. A tambayoyin mutane in ka kasa su 100, to kashi 90 fiqihu ne, hukunce-hukuncen ibada da hukunce-hukuncen mu'amala. A kai saura nawa? Kashi 10 ko? Kashi 5 ya zama aƙida, babin tauhidi, kashi 5 kuma babin ɗabi'u. To a sai malami mai fatawa dole sai ya san me? Sai ya san fiqihu, hukunce-hukuncen shari'a. Shine ma'rifatul ahkami shar'iyya al-amaliyya al-muktasaba min adillatiha at-tafsiliyya. Abu kaza hukuncinsa kaza ga dalilinsa, abu kaza hukuncinsa kaza ga dalilinsa. Kuma in an tambaye ka dole ka ba da amsa. Shi ma akwai hadisi, manzo sun ce man su'ila an ilmin fakatamahu aljamahu Allah bi lijamin min nari yawm al-qiyamah. Duk wanda aka tambaye shi ilimi ya ɓoye, to Allah zai masa linzami na wuta ranar alkiyama. To amma in baka kai ba, to Allah ka ce ban sani ba. La adari nisful ilmi, ban sani ba rabin ilimi ne. Don zaka je ka nema, amma ka nuna ka sani kaga jahilci. Imamu abun nan, Imam Malik yana cewa duk wanda yake baya son ya ce ban sani ba, to an gama da shi. Me ma'ana an gama da shi? Jahilai da kake ga jahilai ne, kana duk abin amsar da aka tambaye ka ka bayar ko baka sani ba, yau da gobe za su gane cewa da ka kake ba da amsa. Kai kana yi ne don ka samu ɗaukaka, amma ba haka ɗaukakan take ba, ko ka same ta za ta rushe. Wa qul abin nan wanda duk yake cewa wa man kana yahwa an yura mutasaddiran wa yakrahu la adari usiba al-maqatil. Duk wanda yake son ɗaukaka ma bai iya kalman ban sani ba, to wannan an gama da shi, an samu makasarsa. Don dole wataran za a gano shi yau da gobe, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Wa ma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takfa 'ala an-nasi tulani. Ko kana tamani ba za a gane ka ba, to za a gane. Kawai ka ce ban sani ba. Manzo Allah an tambaye shi man ruhu, ya ce ban sani ba. Me ruhi? Ban sani ba. Yaushe kiyama za ta tashi? Mal mas'ulu an habi ala min sai ban sani ba. Kai ma kuma baka sani ba. Ba shikenan ba. Imam Malik wasu daga Iraki aka turo wani da tambayoyi guda 40, aka ce a kawo abin nan muftil Madina, shine alimul Madina, malamin da ke fatawa. In yana nan ma ba mai fatawa Madina. Sai ya amsa guda shida, guda 20 da 34 bai san su ba. Sai ya ce masa yanzu kai yanda ka shaharar nan Malik, in koma Iraki in ce ka kasa amsa wannan fatawan? Sai ya ce kafin ka je Iraki ka kama yawo a Madina kororo kororo, ka ce ka tambayi Malik ya kasa baka amsa kafin ka wuce Iraki. Me zai same ka? Don an tambaye ka kace baka sani ba, me matsala a ciki? Ai wani ka sani ko? Kuma dama ilimi ba a iya kure shi, ba a iya kure shi. To in ka ga ana amsa fatawowi, Da ka malamin da ba su kai su amsa ba suna amsawa, to alaman tashin alkiyama ne. Eh, don in alkiyama ta zo tashi za a ɗauke ilimi, kuma da kaɗan kaɗan ne ake ɗaukewa. Shi yasa manzo sun ce inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min sudurin nas, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftu min ghairi ilmin fadallu wa adallu. Allah ta'ala baya karɓan ilimi da wato ainihin cire shi daga kirazan mutane. Ba wanda malami ne ya kwanta ya tashi gari ya ji shi jahili, ya tashi da safe ya ji shi jahili ba. Allah ba karɓar ilimi da haka, ina karɓar ilimi da karɓan malamin ne. Wanda malamin ya mutu ba irin sa ba, wanda ya mutu sai malamai su kare, sai waɗanda ba masu ilimin ba sai su zama malamai, su dinga fatawa, ana tambayar su suna fatawa da jahilci, su ɓata su ɓatar, su ɓata su ɓatar. Sai kai ba malamin fatawa ba ne, kawai kai wa'azinka, kawai kai nasihanka, ka sa mutane tsoron Allah, ka gyara musu halayensu, ka bar masu fatawa kuma su yi fatawa waɗanda suka san hukunce-hukunce wato ainihin na shari'a. To wannan shine malonta jama'a, bayanin da na yi nan. Karantarwa, fatawa, karantarwa, fatawa bayan ka yi ilimi.